Na fahimta kamar misali mutum yana da iyaye ga kuma iyali ga 'yan uwa.
Oh, na'am. Ai abubuwa na addini a bisa jere suke. Kaga wanda yake da iyaye, ai sun yi rauni, bayan sun gama ciyar da shi, shi kuma shi zai dawo ya raune su ya ci gaba da ciyar da su. Idan da uwa da uba kuma suna da rauni ba su da shi, ai wajibinsa shine zai ci gaba da kula da ciyarwarsu. Sannan da iyalansa. Su kuma wajibinsa ne dama, akan haka ma aka gina aure, da kuma 'ya'yansa duk suna cikin nafaƙarsa. Yauwa, to bayan wannan kuma duk wani wanda za a ciyar ihsani ne, 'yan uwa ne, ba wajibi ba ne, amma inda akwai hali ba su da shi a ciyar da su. Amma na dolen wajibi dai iyaye ne da mata da 'ya'ya, 'ya'yan kuma yara waɗanda ba su iya neman na kansu ba. To bayan wannan 'yan uwa na jini, 'yan uwa musulmi da sauran masu neman taimako kuma ba su da shi, wannan kuma dai yana da kyau mutum ya yi, amma dai waɗancan su ne wajibi wanda suka fi cancanta mai ciyarwa da infaki ya yi masu, su ne iyaye da iyalai. 'Yan uwa kuma inda hali a yi musu a kyau, an kyauta ba su da shi, amma kar ɗan uwa ya ɗauka wajibi ne sai ɗan uwansa ya yi masa, a'a, zumunci ne da kyautatawa.
Allah ya saka. Wannan kuma menene hukuncin matar da take shan magani don kada jinin haila ya zo mata cikin azumi?
To wannan dai akwai haɗari a cikinta, ba wai wani shari'a ce ta hana ta ta sha maganin ba. In ta sha ta ƙi yin haila ta yi azumi ta gama ta cike azuminta lafiya lau, azuminta lafiya lau, tana da azumi. Amma yin haka zai iya bayuwa zuwa gamuwa da wani ciwo a tare da ita in dai ta lizumci yin haka. Tunda shi fitar jinin a lokacin da yake fita shine lafiyar mata kawai. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san da azumin, amma kuma bai hana jinin fita ba a wannan lokacin. Don haka kar ta shiga harkar Allah, ki bar jinin ki ya fita, abin da kika samu kika yi azumi wanda ya zamanto kina jini baki ba, bayan sallah ki rama. Kina da wajen wata 11, ai za ki iya rama ko da azumin dole. Ina ganin babu wani abu, amma idan an yi fa laifin ba na wani abu ne da ya shafi shari'a ba fa. Laifi ne da zai iya dawowa kanta, don matsala za ta iya gamuwa da ita. Cututtukan nan ana zuƙe jini yana ƙin fita, to ƙarshen ta wani abu ya biyo baya. Amma in an yin ba laifi ba ne, don da yawa a aikin hajji ko umra mata sukan yi haka kan cewa domin su samu yin cikakken aiki na umra ko su samu aikin hajji. To kuma kaga idan za a koma gundarin lamari gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga ba a ga an yi haka ba a gidan ma'aiki. Tunda mun karanta a Buhari tafiyar Sayyida Aisha da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aikin hajji ko an zo ana shirin shiga Makka, za a tafi, za a shiga, za a tafi Mina a fara aiki, jini ya zo mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta tana ta kuka a cikin hema, tana ta gursheƙen kuka, sai da Aisha ta damu. Ai an ji mai Manzo Allah ya ce mata, ai ba komai, haka kuke ku 'ya'yan Hawwa'u ne ko? Banatu Hawwa, Manzo Allah haka ya ce, 'ya'yan na Hawwa'u mata kenan, dole sai sun yi jini, ba komai. Manzo Allah kuma duk ya shirya mata yadda za ta yi ko, har da ta gama daga baya ta zo komai aka yi da ita. Daga baya Manzo Allah ya tsaye da ita daga barin zuwa Ka'aba ta shiga masallaci, sai da jinin ya ɗauke komai, sannan Annabi ya sa ɗan uwanta ya raka ta ta je ta yi ɗawafi. An dai san hadisan ko a Buhari da muka karanta. To wannan shine, tunda an ga Annabi ba bayar da wani dama ya yi ba, wata matarsa ta sha magani don ta tare jini ana aikin hajji. Har ana aikin ya zo wa matar Annabi, Annabi ya nuna mata yadda za ta yi. To kamata yi mata su miƙa wuya ga Allah, in wata ya yi jini ya zo su yi jininsu, azumin da ba su samu ba sa rama nan gaba ya fi. Amma dai mace ta ce za ta dinga shan abun da ko kodin ko meye da yake hana zubar jini, to kaga ƙarshen ta in abin ya yi yawa ya sauya haifar mata da wata matsala, Allah ka kiyaye. Amma in fa ta sha jinin ya ɗauke, ta yi azuminta ta gama, Azuminta ya yi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتضافي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
قال قرينه, sai abokin gwamutsantarsa shi wannan kafiri shaidan kenan, sai ya faɗa gaban Ubangiji bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a damƙe shi a jefa shi cikin wato azaba. Yana ihu shi a kafiri yana cewa ga shaidan ɗin da ya sa shi, gashi nan gashi nan. Shi ne sai shaidanin nasa ya ce ma a ɗagaituhu ya Ubangiji mu Allah, ba ni ne na sa shi ɗagawa ba, har ya ƙi binka, ya ƙi tauhidi, ya kaɗaita ka. Walakin sai dai kana dama ya kasance fi dalalin cikin bata ba'idin wanda yake mai nisa.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Ƙala sai Allah ya faɗa ga shaidani da kuma wanda ya bautar wani Allah shine kafiri. La takhtasimu ladayya, kada ku yi musu da jayayya da husuma a nan a wajena. Wa qaddamtu, haƙiƙa na gabatar, ilaikum zuwa gare ku, bil wa'idi da azaba, yanzu yanzu duk za ku shiga ciki.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Babu ana canja zance fa a wajena fa. Abin da aka yi shine kawai, ba wanda zai zo ya canja wani abu ya ce ga yadda abin yake bayan na san komai. Hakika Allah ya ce wa ma'ana ni ban zamo bi zallamin mai zalunci ko mai yawan zalunci ba lil abidi ga bayi.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Ambaci ya Rasulullahi ranar da yake faɗa Allah ga jahannama, yake gaya mata halim tala'at, yake jahannama kin cika kuwa? An zuba, an zuba, an zuba, an ce a tambayi jahannama kin cika? Wata Allah kuma ya san bata cikan ba. Ilmu zuhuri yake so ya tabbatarwa da bayi. A tambayi jahannama da kansa yake tambaye ta halim tala'ati, shin kin cika jahannama? Wata ƙulu sai jahannama ta ce ban cika ba ya Ubangiji. Hal min mazid, shin yalla da ƙari ne a ƙaro mun yan akwai guri a shigo da su a wannan ranar. Shine muka faɗa ko hadisin damƙar Allah. Allah ya damƙa, ya damƙa irin tasa, ya zuba, ya zuba, ya kuma zubawa, ya kuma zubawa. Ya tambaye ta an ce an zuba ya kai su kaza, mun faɗi duk adadin ko. Allah Tabaraka wa ta'ala an yi damƙa ya kai su 77 yana damƙa irin tasa. Amma an tambayi jahannama halim tala, sai ta ce bata cika ba da guri a ƙaro ya Allah. Shine hadisi ya nuna sai da Allah ya ɗora diga diginsa irin nasa wanda ya sha shi. Allah shi ya san yadda shi, wallahu alamu bi diga diginsa ya ɗora a kanta. Sannan Allah ya tambaye ta halim talati, kin cika? Sai ta ce kiɗini kiɗini kiɗini, na cika, na cika, na cika ya Allah. Ta cika da ƙudurar Allah.
Allahu akbar.
In ba haka ba ita jahannama so take a kwashi kowa a zuba kenan saboda mugun hali irin na Allah ka kiyaye mu.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
A wannan rana, a ranar ne kuma za a kusanto da ainihin aljanna ga masu tsoron Allah. Aljanna ga masu tsoron Allah wanda suka kadaita Allah ba abin nesantawa ba ne gare su.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
Wannan kuwa shine abin da aka yi muku alkawari, aka yi alkawari wato gare ku aka kulle. Wannan kuma ya tabbata Ga dukkanin bawa mai mai da lamarinsa ga Allah, hafizin kuma mai kiyaye dokokin Allah.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Shine wannan wanda ya yi tsoro ga Ubangiji Ta'ala bilgaibi a fake, ba don a gani a ce yana tsoron Allah ba, a'a, ya ji tsoron Allah dan Allah. Waje a kuma ya zo wa Allah alkiyama bi kalbin da zuciya munibin mai komawa zuwa Allah.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Khulu za ce da su, Allah ka sa muna cikin su. Udkhuluha, ku shiga cikin aljannatun nan, bisalamin da gaisuwa da aminci na Allah. Zalika yawma, wancanan ka wannan yini nan, yawmul khulud, ranar dawwama ne a cikin aljanna.
لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Lahum, ga 'yan aljanna, ma ya sha'una fiha, abin duk da suke so yana nan a cikin aljanna za a ba su. Allah ka samu ne.
آمين.
Allah ya ce waladaina mazidun, a gare mu kuma akwai ƙari da muke kuma ƙara wa 'yan aljanna bayan aljannar. Shine Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. To ziyadar nan bayan an gama kai ni'ima kakaf, duk abin da ake ji da shi na ni'ima an haɗa wa ɗan aljanna, shine ƙarshen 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 ni'ima da za a ƙara musu shine ziyada nan, shine ganin Allah. Waladaina mazid, sai kuma Allah ya bayyana su gan shi gani na jamala, ba na jalala ba. Ai an gan shi a jalala a filin alkiyama, amma gani na yarda na an gama komai shikenan. To wannan ziyadar ita ce Allah ya ce waladaina mazid. Ƙari kuma da za mu yi wa 'yan aljanna bayan an sa su aljanna sun shiga cikin ni'ima, to ƙarin yana gurinmu, shine za mu ba su ganinmu.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
Mahis. Allah ce kam habariya ce, ai da yawa a halakana muka halakar, wato ainihin muka halakar ƙablahum gabanin mutanen Makka, min ƙarnin na daga ƙarni ƙarni, huwa na muka halakar kafin su, irin su Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Ludu, irin su Fir'auna, duk waɗannan ƙarnonin mu muka halakar da su. Hum ashaddu minhum badashan, sun fi kuma mutanen Makka ƙarfi da tsanani, muka halakar da su. Fanaqabu fil biladi, sai suka zama sun zama suna masu neman gudu, wato cikin gari da halakar tamu ta zo, suka dinga suka zama suna neman hanyar gudu. An fara jido da hadari, duk ƙarfinsu da iskancinsu da Allah ya fara alamar zai zubo da wani bala'i, sai suka dinga gudu suna neman barin garin. To idan Allah zai zubo bala'i, barin gari zai fa'ida? Suka dinga gudu, wannan ya shiga ta nan, wannan shine suka zama ɗalibi na huruba a fil bilad, a cikin garin suna ta neman maguda. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ainihin ya ce hal min mahis, shin yalla akwai wata mabauɗa in mun tashi zubo azabanmu da wani zai bauɗe ya gudu? Jawabi babu.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Shahid. Inna fi zalika, haƙiƙa cikin wancanan ka abun ambato na wa'azin nan da kuma halakar wannan da Allah ya yi musu da kuma irin yadda Allah ya daddamƙi na magabatan wa'annan, da zikira, akwai zikira wa'azi, liman kana lahu qalbun, wannan akwai zuciya mai kyau a gare shi. Awal qassama, ko ya jefa ji daga abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa yake wa'azi da shi. Wa huwa shahidun, ya zama yana mai shaidar abin, yana kiyayewa.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Lugu Allah ce hakika tabbas wallahi kusa Allah halakalar samawati, mu ne muka halicci sammai bakwai nan, wal ardu da ƙasai, wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, cikin kwanuka shida, cikin kwanuka shida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara halitta Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a.
An gama komai da komai. Ba riƙo mai aka yi ran Asabar ba, ƙudurar Allah ce kawai. Shine Yahudawa suke cewa Allah ya yi ya gaji, ran Asabar ya huta. Shine su suka ɗauki hutunsu ranar Asabar. Sai Nasara su kuma kasan su da su da su suke bugawa. Sai su kuma suka ce a'a, ba ku gane ba ne, ya yi halittar ne duka ranakun, ran Lahadi ne ya huta, saboda haka ranar Lahadi ya huta yake karɓar ibada. Su kuma suka ce ranar ne Allah ya huta. To babu hutu ga Allah dan baya gajiya. Shine Allah ya ce a cikin kwana 6 nan muka halicci duk waɗannan ababen halitta ba tare da wani gajiya ba. Ya ce wa ma masana min lughub, wani daga cikin abin da ya shafi wahala ko gajiya bai shafe mu ba.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Allah ya ce ya Rasulullahi ka yi haƙuri. Dama mun ce wannan sura ta tare haƙurƙurtarwa da kuma tasiliyanci da bayan guda gwanintar Allah da sakamakon wanda suka ƙi bin Allah, duk mawdu'in wannan sura ne. Sannan da kuma zuwa da abubuwa na haƙurƙurtarwa daga manzo Allah sa. To gashi nan shine Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulullahi, alama ya ƙuluna, a bisa abin da suke faɗa gare ka da abin da suke faɗa a Alƙur'ani. Sun ce maka sihiri, sahiri, majanuni, sha'iri, duka yi haƙuri. Sun ce da Ƙur'ani ma asadirul awwalina, duka yi haƙuri, ba komai. Wasabbihi bihamdi rabbika, kai dai kai tasbihi ka cakudantu, kana mai tasbihi da godiya ga Ubangijinka Allah. Qabla dulu'i shams, tun gabanin hudowar rana, ka tashi da asuba kenan, alfijir ya hudo, ka farka kana ta zikiri, kana zikiri, kuma ka yi sallar asuba qabla dulu'i shamsi, kar ka yi sallah kafin rana ta hudo. Wa qabla al-ghurubi, haka nan ka ci gaba da cuɗantuwa da kuma wato tasbihi da godiya ga Ubangijinka gabanin yin gurubi, shine kai sallar azhar, kai la'asar.
ومن الليل فسبحه وإدبار السجود.
Wa min al-laili, da kuma yanki na dare, fasabbihu, ka tsarkake Allah, ma'ana kai sallah, shine kai sallar magariba kuma kai sallar isha'i. Wa idbarar sujudi, kuma ka ci gaba da godiya ga Allah a dubur, a gurbi gurbi na sujjada. In ka idar da sallah ka zauna ka yi zikiri ka roƙi Allah. Wai za faragta fansab ya Rasulullahi wa ila rabbika fargab, shine yake nufi wa idbarar sujudi.
واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب.
Yace wastami, ka ji ya Rasulullahi, yau mai nadil munadi, ranar da mai yekuwa yake yekuwa yake kira, shine ainihin wato Israfilu, min makanin ƙaribin, daga guri wanda yake kusa da sama. A nan Israfilu zai tsaya ya kira ya yekuwa. In ya busa ƙaho ya busa, to ta cikin ƙahon sai ya zama kamar lasifika, shine sai ya kirawo duk ruhi, kowa ya gama mutuwa, alƙiyama ta zo, sai ya fara kira ya ayyata hal izamil baliyat, ya ku waɗannan ƙasusuwa da dagaggu, ya ta kira riga jikuna har ya kai ƙarshe inda yake cewa wato ku sadar da umarnin Ubangijinku, ku zo wajen umarnin ku, kasance masu tashi don umarnin Ubangijinku ya tashi, ya umarce ku ku tashi, ku tattaru baki ɗayan jikunanku ya haɗu, duk ku tashi, za a je zuwa hukunci da kuma yanke zuwa za ku halarci wajen hukunci na Ubangiji. To idan ya busa ya yi wannan kirarin, shikenan sai a yi wani ruwa da wata iska ta 'yan sakan. To kowane kabari da kowane abu sai kuma komai ya motsa. Duk ƙasusuwan da suka zama babu su, nama ya ratattake. Dama mun faɗa akwai ajabun zanabi, shi yana nan ko? To ta jikinsa ne sai kuma kowane ruwa in ya zo ya yayyafo, sai komai ya tsiro ta jikin mutum. Take fa, ba wani tsayawa za a yi lokaci ba. Ko kaji an ce za a tsiro da mutum ta jikin ajabun zanabi, ka ɗauka wai tsayawa za a yi sai abin ya yi haka. Ya a'a, ta kun fa ya kuna ne kawai, abin yana haka kawai sai jikin mutum ya tashi a ciki. Min makanin ƙaribin, kuma a waje ne a nan inda za a yi busa Israfilu.
Wani waje ne, wani fan Baitul Maqdisi. Akwai fan dutse a can Baitul Maqdisi. Wannan dutsen shi ya fi komai kusanci da sama a duniya gaba ɗaya, inda aka ɗaure taguwar manzo Allah aka yi mi'raji da shi. To wannan dutsen nan Israfilu zai tsaya ya yi wannan kiran, ya busa duk duniya, ko ina mutum, ko ina abin da yake halitta Allah yake kuma ya tashi. Allah ka ba mu sa'a.
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
Rana ce da bayi za su ji wato ihu da gaske, wato saiha, kururuwa na busa, bilhaƙi da gaskiya. Zalika wannan ranar yawmul khuruj, ranar fitowa kenan daga kaburbura.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
Inna, inda Allah, Musa Allah, na hannu mu na nuhuyi, mu ne muke rayawa, wa numitu, mu muke kasarwa, sannan wa ilainal masiru, zuwa gare mu makoma take.
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
Yasir. Tun rana ya Rasulullahi sallallahu alaihi ka ambaci ranar da ƙasa take tsatsagewa anhum daga bayi, sira'an da gaugawa, ta daddare ta daddare. Zalika hashrun, wancanan ka tashi ne, alaina a gare mu, za mu tashi bayi kenan, kuma yasirun mai sauƙi ne alaina gare mu mu daddara ƙasa, kowa da kowa na kabari ya fito.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Nahnu Musa Allah ya ce alamu mu ne mafi sani bima ya ƙulura da abin da kafirai suke faɗa na cewa ba za a yi tashi ba, babu wani tashi. Wa ma anta alaihim bi jabbari, kai kuma ya Rasulullahi baka zama mai tilastawa a gare su ba da sai sun imani da alkiyama. Ba za ka iya tilasta musu ba, mu turo ka ka tilasta musu ba. Gaya musu ko su yadda ko kar su yadda, hukunci yana gurin mu. Kai dai aikin ka ya Rasulullahi fa zakir, yi wa'azi, bil qur'ani da alqur'ani, wa'azantar da man ya khafu wa idi, wanda yake jin tsoron azabata da gamuwa da ni, su ne muminai.
سورة الذاريات مكية وهي 60 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratu Zariyat ayoyinta 60 ne, kuma ita ittifaqan bil ijma min al mufassirin wal qurra an saukar da ita ne a Makka. Sannan kuma wannan sura ta mawdu'in da ta yi magana a kai Zariyat ɗin nan, mawdu'in ana nufin Zariyat ma'anarsa iskoki, iska mai guguwa ita ce Zariyat. A kanta ne an ambace ta Zariyat ne saboda a cikin surar akwai maganar Zariyat ne da ma shi Allah ya fara wa zariyati zarwa. To saboda haka aka ba ta sunan Zariyati. Mawdu'an da ta tare shine tauhidi na Allah, cewa shine daidai, shine gaskiya. Ta yi magana akan kaɗaitakar Allah, sannan da Alƙur'ani da abin da ya tare na wa'azozi da hikima, da kuma sakamakon wanda suka yadda suka bi abin da Alƙur'ani ya zo da shi, da kuma mummunan sakamako na wanda suka kauce wa bin Alƙur'ani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi a cikin Alƙur'ani, sannan da kuma tashin alƙiyama da gaskatuwarsa da tabbatarwarsa da tahakkumanci ga waɗanda suka ƙi yarda da wato ainihin tashin alƙiyama, sannan da ambatan halukan muminai da za su gamu da shi a rayuwarsu ta duniya da kuma lahira, da irin sakamakon da Allah zai musu. Hakanan da aka san haka ga kafirai da abin da za su gamu da shi ainihin a lahira, da dai wani waɗannan da kuma wasu ƙisoshi na ba'arin wasu daga cikin annabawa da za a ji a cikin wannan sura dai duka ta tare, da sauran mawdu'an da wannan sura ta tare, wanda idan mun je gurin za a ji. Allah ya ce:
والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق.
La sadiq. Allah ya ce ya yi rantsuwa da zariyati wa zariyati zarwan, wawul ƙasam ne. Ya yi rantsuwa da iskoki wanda suke sheƙe abin da suka kai a kansa ko menene su wargaza shi. Zarwan sheƙewa masdari ne. To Allah ya rantse da iska irin mai wannan aikin. Falhamilati wuƙiran, Ubangiji ya yi rantsuwa da giragizai masu ɗaukar nauyi na ruwa a sama, suna ɗauke da nauyin ruwa kuma girgijen kuma suna sheƙo ruwan a cikin ƙasa. Wannan giragizan Ubangiji Allah ya yi rantsuwa da su. Faljariyati, ya yi rantsuwa da jiragai na ruwa da suke gudana a kan teku da kan ruwa yusran da sauƙi, ba su halakar da kowa cikin ƙudurar Allah. Allah shi ma ya yi rantsuwa da waɗannan. Sannan fal muqassimati amran, Ubangiji Allah ya yi rantsuwa da mala'iku masu raba arzuka da lamura ga jama'a, su ne mala'ikun nan da suke raban arzuka da izinin Allah. Mala'ikatu lati taqsimul arzaqa bainal ibadi kenan, su ne fal muqassimati amran, masu raba lamururruka da abubuwa ga bayi. Allah ya yi rantsuwa da su. Wannan rantsa-rantsan da Allah yi shi dama Allah yana da dama ya rantse da komai da ya so. Duk abin da zai rantse da shi ai ƙasa yake da shi, kuma Allah shi ya halicci abin, shi ne yake da dama ya rantse da komai. To duk waɗannan halittunsa ne, da iskar da giragizan da jiragen ruwan da mala'ikun, amma Allah ya yi rantsuwa da su, ya rantse da su. Jawabin rantsuwa ya ce innama, a taƙaice ya ku bayi, tu aduna sadiq, a taƙaice abin da aka yi muku alƙawura ko na ranar alƙiyama, lasadiqun, wallahi mai gaskiya ne kuma mai zuwa ne wannan rana.
وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف.
Mutalif ce wa inna dina, haƙiƙa ranar biyan bashi shine ranar alƙiyama, ranar sakamako. Lawaƙi'un, lalle tabbas Allah ya yi rantsuwa mai afkuwa ce, mai zuwa ce, tana nan tafe, wannan rana za ta zo, shine ranar alƙiyama. Wa inna dina lawaqi'un, mai afkuwa ne ko. Wasama, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da sammai zatil hubuk, ma'abociya ƙofofi da hanyoyi a sama da za ta buɗe ranar alkiyama, ranar ne tsatsagewar sama za ta tabbata. Allah duk ya rantse da wannan haka, cewa wannan kuma rantsuwar innakum, haƙiƙa ku, lafi ƙaulin, ko ku faru makata da sauran kafirai, kuna cikin wani faɗi mukhtalifin wanda yake mai sassaɓawa.
يوفك عنه من أفك قتل الخراصون.
Sun yufaku anhu man ufik, mai juyarwa kuma daga barin ku, daga barin wannan magana ta gaskiya ta tauhidi na Allah, shine yana juyar da ku sai kuka shiga cikin saɓani. Wannan suna cewa ko gaske ne, wannan suna cewa ba gaske ba ne. To manun fik, mai juyarwa, yufaku yana juyarwa da ku anhu daga barin wato magana ta gaskiya. Amma qutilal harrasuna, Allah ya ce Allah an ci masu ƙarya da jingina ta ga Allah, su ce Allah yana da wani abokin tarayya ko yana da ɗa, to wannan la'anta ta Allah ta tabbata gare su.
الذين هم في غمرة ساهون.
Su ne waɗannan da suke wargi fi gamratin cikin wato magaginsu.
يسألون أيان يوم الدين.
Suna tambaya wai wani rana ne, yaushe ne ne ranar alkiyama da kake faɗa ya Rasulallahi, wai yaushe ne ne?
يوم هم على النار يفتنون.
Yubtanu, rana ce da su za a fitinance su alan nari, a bisa zuzzuba su da ɗaɗɗora su a kan wuta.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Tastajilu, a ce da su ku ɗanɗani fitinar ku da kuke ta yi da kafircinku. Hadha allazi kuntum bihi tastajiluna, Wannan yini shine yinin nan da kuke ta neman gaggauta shi. Yaushe ne ne, yaushe ne ayyana yawmiddin, yaushe ne ranar kiyama da kake faɗa? To yau ranar gata nan ita ce, gashi ta zo muku.
إن المتقين في جنات وعيون.
Hakika masu tsoron Allah sun tabbata a wannan rana fi jannatin, cikin aljannatunmu, wa uyunan, da marmaro na ruwa da marmaro na ababen sha a ciki. Allah ka samu ne.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Akhidina, su 'yan aljanna masu tsoron Allah suna masu riƙo ma atahum rabbuhum, abin da Ubangiji Allah nasu ya ba su na daga farala da ni'imomi da jin daɗi da yarda. Innahum, haƙiƙa su, kanu, sun kasance, muhsinina, masu kyautatawa ne ga da tauhidi ga Allah, qabla zalika, gabanin wannan rana.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Daga sifofinsu su waɗannan muminai masu tsoron Allah da za su shiga aljanna cikin rahama, Allah ka samu ne. Kanu, sun kasance, ƙalilan, kaɗan lallai, minan laili, daga dare, ma za ne ya haja'una, suke yin bacci ɗan kaɗan a cikin dare, ɗan kaɗan suke su tayi su ta zikiri, suna ta salati ga manzon Allah.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Da kuma lokacin sahur cikin dare za su yanka, za ka ji su kuma wato yastaghfiruna, suna ta ga neman gafara Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, Allah Allah, aikin kenan Lokacin sahur kenan, tsakar dare, ba bacci ba da munshari.
الله. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Sannan akwai haƙƙun haƙƙi da suke bayarwa na Allah fi amwalihim, a cikin dukiyoyinsu, lissa'ili, ga mai tambaya wanda ya ce a taimaka masa, a ce ai ga zakka ma, zakka ko sadaka ko wace iri ne suna bayarwa ga mai tambaya, wal mahrum, da wanda ya haramta wa kansa baya iya tambaya amma yana cikin wahala, da an fahimci haka a sunna masa.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce a cikin ƙasa kuma akwai ayoyi na Allah da suke nuna wahadaniyarsa da ƙudurarsa, amma lil na ga waɗanda suke da imani da sakankancewa da Allah.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Haka nan a cikin kawunan kuma ya ku bayi akwai ayoyi masu nunawa zuwa kaɗaituwar Allah da kuma ainihin ƙudurarsa, yana yin komai. Yawwa, amma a fala tusiruna, shin yalla babu kuna gani ne? Ga bayani ana yi muku dama ya inganta cewa ka dubi kanka in kana so ka fara gane Allah, kai kallon ka fara tafakkuri cikin kanka, kamar yadda malam ya faɗa, wanzur ila nafsika summa taqili lil alimil ulwi summa sufuli. Ka fara tsayawa a kankin kanka, ka fara dubawa. An haife ka 1984, 84 zuwa yau haka kake? Da aka haife ka a zanin goyo, yau gashi ka zama garjeje da iyali ko? To kaga a kanka za ka fara neman Allah kenan, ka gane aikinsa da wahadaniyarsa, shi yake yi kawai da ƙudurarsa. Ga ka ka zama mai girma, jikinka ya zama babba, ka zama baba, kuma baka taba jin ran aka ɗan ja haka ba, ka ɗan ji zu haka. A'a, a nan akwai dubawa da gane wahadaniya da ƙudura irin ta Allah. Kuma wannan aya ta sauka ne wato ainihin da rana ma, afala tusiruna, inda kun ji an ce afala tusiruna ko, to wannan ayar da rana ta sauka. Amma ka ji an ce afala taqiluna, to da daddare ne. Tusiruna 100 ce ko alaran ma, taqiluna ma 100 ce ko, duka alqur'ani. To saboda haka Allah ya ba da bayanin ayarsa ko ayoyinsa da abubuwan da za su shaidar da nunar da ɗaukaka da kuma girmansa da wadaniyarsa da ƙudurarsa. Ya ce shin ba kwa duba ne? Da rana Allah yake maganar, kamar mutum ne yake magana, amma magana, amma magana, Ka je ka yi shirme shi a wane wane mu wannan sai a ce dafa Hausa na gaya ma ko to Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Wani haka nan Allah ya ce a cikin kuma sammai arzikinku yake da abin da aka yi muku alkawari na daga samun arzika. Allah ya sako da ruwa daga sama, shikenan sanadin arziki ya zo.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Ko rabbi sama'i, Ubangiji Allah ya yi rantsuwa da Ubangijin sammai da kansa kenan ya rantse kenan, wal ardi da ƙasai, innahu haƙiƙa lamarin da sha'anin la'aqun gaskiya ne, misalama annakum tandiquna, misalin abin da kuke yin furuci da shi.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Shin yalla ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai zo maka ba ne wato labarin nan na bakin Annabi Ibrahim da suka zo masa mukurami na ababen girmamawa?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Karun. Izzalu yayin da suka shigo wajen Annabi Ibrahim alaihi faƙalu, sai suka ce salam, suka yi masalamu alaikum. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya amsa musu da cewa salamu alaikum. Abin da suka yi kenan. Amma a zuciyarsa sai Annabi Ibrahim ya ƙudurce a zuciyarsa da ya kalle su sai ya ce ƙaumun munkaru na waɗannan mutane ne ban san su ba. Yana mamaki, yana kokwanton waɗannan ko su wane ne. Ya ɗan ji tsoro, ban san waɗannan ba, a ransa ya faɗa ƙaumun munkaruna. Na'am.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Samin. Faraga, bayan ya zaunar da su ya soke su, sai ya tashi ya tafi raga, ya koma ya karkata ya tafi ila ahlihi zuwa iyalansa. Faja abi ijilin sanim, ɗan lokaci kaɗan sai ya zo musu da ɗan duƙushi wanda yake gasashe mai maiƙo, ya kawo musu su ci a saukar baƙi.
فقربه نعم فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Kulun, sai ya gabatar da ɗan wannan dukushin rago gasashe zuwa gare su waɗannan mala'iku, ya ajiye gabansu, shiru shiru ba su taɓa ba. Faƙala sai Annabi Ibrahim ƙala ya ce, Annabi Ibrahim ya ce ala takuluna, shin yanzu ba kwa ci ba, ga abin sauka ne muku.
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Ali. A lokacin sai ya zama to sun ƙi kula abin, sai ga sun ƙi kallon ko abincin, sai ko Annabi Ibrahim ɗan tsoro sai ya kama shi daga gare su. Fa'aujasa ya ɓoye minhum daga gare su hifatan, ɗan tsoro da firgici. Ƙalu sai suka ce da suka fahimci ya fara jin tsoro, to dama mala'iku ne, Annabi Ibrahim kuma ya ɗan firgita. Sai suka ce la tahab, kada ka ji tsoro, ka nutsu. Ko basharuhu ma sai suka yi bishara bi gulamin da wato yaro alimin masani cewa matarka za ta haihu fa.
نعم.
Na'am.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Fa aqbal, da ya tashi sai ya shiga sai ya gaya wa matarsa Saratu, wata baiwa Allah ce. Saratu baiwa Allah ce sosai, mata Annabi Ibrahim ne. A lokacin tana da shekara da 99, shi kuma yana da shekara 120. Ba ta taɓa haihuwa ba. Don haka tana da dukiya. Isa Saratu bai hali tana da bayi maza da mata. A cikin bayinta sai ta ga akwai wata baiwa mai albarka mai hankali, sunanta Hajaru. Sai ta ce da shi, ya annabin Allah mai gidana, ka ga gashi ni ban haihu ba, Kuma gashi aure irin naku a ce za a zo a yi wani aure ko wani abu sai masu hankali masu ladabi. To wannan yarinya ni na raine ta, ga ta nan Hajar da albarka, tana da hankali, amana, tana da kunya, tana da kaza, tana yadda ta sifa 100 duk Hajaru da ita. Sai ta ce ni kuma na baka ita, ka zama ka sa ta a ɗaka ta zama Allah ya baku haihuwa da sababinta. To ita ce ainihin sai da Hajaru. Tana daga abubuwan albarkatu. In dai ka samu Hajaru, ko ba a haihuwa a gida aka samu Hajaru, insha Allah gidan nan za a samu haihuwa, kuma za a samu 'ya'ya masu albarka. Hajaru ba ta haifan na banza. To wace ta haifi kakan Annabi Muhammad? Don haka sai ta zamanto ta ba shi ita, shi kuma ya yi mata godiya, ya karɓi Hajaru, ya girmama ta. Hajaru don hidima ba ta daina hidimar uwar ɗakin ta Saratu ba. Ta ce a ke ma babba ce yanzu. Ta ce a ta 'yanta ta, ta bar, ta ce ba hidima, ke ma hidima za a yi miki. Ta ce a'a, ita ne aka ne ta zauna tare da Saratu. Ita sai da Hajara tana girmama Saratu, tana girmama Annabi Ibrahim, tana biyayya, tana ladabi, bata ɗauki kanta komai ba har aka ‘yanta ta. Bata ɗauki ‘yancin ta sa a rai tana jin ita ya bace, haka ta ɗauki kanta baiwa. To da a wannan lokacin Saratu tana nan ta tsufa, babu magana haihuwa, ita kuma Hajaru tana yarinya budurwa matashiya. To shine a lokacin da suna tare da Annabi Ibrahim cikin ƙudurar Allah, sai Allah ya ba Hajaru ciki. Da Hajaru ta samu ciki, Annabi Ibrahim ya ga ta samu ciki, don kunyar Saratu da kuma jin nauyi, shine ya tafi da ita, ya tafi da ita Maka da niyyar ya batta can ya dawo gurin matarsa nan, saboda ka san harkar mata, don ita girmama su ake. Shine ya kai ta can ta zauna, yana nufin har sai ta haihu. In ta haihu kuma to shikenan. Haka shine aka haifa Annabi Ismaila a can tsakanin Jabal Safa wal Marwa ko na a Maka, a nan ɗakin Allah. To nan ne aka haife shi. Ashe ishara ce da nuni, a nan ne mai komai da komai ɗin zai fito. Don gashi a nan ne aka haifi kakan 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 kakansa, shine Annabi Ismaila. To wannan baiwa Allah da ta kwantar da kai ita ce Saratu nan, tana nan a zaune cikin hidima ba haihuwa, tana cikin girmama mijinta Annabi Ibrahim, tana ganin girmansa a zuci da fili. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku da za su shige suka biyo suka gaishe su. Hidima kawai take, kaga yana tashi yana shiga ciki, nan da nan ya yanka rago aka miƙa mata, tuni ta feɗe ta gasa an kawo wa baƙin. To shine a wannan zuwan sai Allah ya sa su yi masa bishara, sai neman bishara za a haifa masa yaro wanda yake masani malami, kuma zai zama annabin ma Allah. Ita wannan matar tasu ce za ta haifa. Dan da ya tambaya ta ina za a haihu, waccan matar tasu ai ta haifi Isma'ila tana can. Ya to wace ce kuma wannan, wace ce za ta haka ce wannan baiwa Allah, wannan Saratu? Ya ce a ta tsufa, amma dai shi ma ai ya tsufa. Duk da dai tsufan namiji akwai magana. Sai ya tsufa yana nan. Mace ce in ta tsufa, mace ce in ta tsufa take yin expire, amma ɗa namiji baya tsufa, sai dan ya gama da lalatacciyar mace ta tsofar da shi. Don haka ake cewa mutane su kula da 'ya'yansu mata. Yarinya in ta isa aure a aurar da ita, lokacin su cinyewa yake. Idan ta kai wani yanayi da wasu ƙwayaye na jikinta suka fara rauni, sai a zo a yi auren bayan an gama tsufan bokon kuma haihuwa ta ƙi samuwa. Amma shi namiji, sai dai ya gamu da wata matsala kuma daban. Don haka shi mamakin da Annabi Ibrahim shi ɗin ma ya fi damuwa da shi, matarsa fa tsohuwa ce. To da ya shiga ya gaya mata cewa ga abin da waɗannan baƙin suka faɗa. Cewa bayan tsoro ya kama shi, matar sai ta taho, tana zuwa Wajen baƙin da Annabi Ibrahim ta zo tana mai fi sarratin, cikin kururuwa, wato ta ban mamaki, tana kururuwa wato ta mamaki, ya za a ce wani haihuwa bayan ta tsufa, yaran nan ana ganin su 'yan samari. To shi kenan a wannan lokacin fasakar wajaha, sai ta yamutsa fuskarta tana damuwa kan cewa yaushe za a zo a ce ita za ta haihu, take ta mamaki. Waƙalat, har ma ta ce, ajuzun aqim, ni fa tsohuwa ce mara haihuwa bakarara, ban taɓa haihuwa ko bari ban taɓa yi ba. Sannan yanzu shekara 100 ba ɗaya za ku ce mun zan haihuwa? Haka ta ce da baƙin.
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Ƙalu, sai suka faɗa gare ta suka ce, kazalik, haka lamarinki yake, ƙala rabbuki, kuma haka ubangijinki Allah ya faɗa za ki haihu. Innahu, haƙiƙa shi ubangijinki Allah, huwal hakimu, shine mai hikima cikin aikinsa, al'alimu, masani kuma da abin da yake yi, don haka ki shirya kawai. In yanzu ne sai dai operation. Ta yi rauni, amma ba ruwan Allah. Kuma wannan ba baiwa Allah da ita ya kamata matan kirki su dinga koyi, su dinga koyi. Idan mijinki ko da wata ma da 'ya'yan amma ba ta so ta ga wata ta zo kusa da shi, wannan ba alheri ba ne. In mijinki yana so ya ƙara, ki taimaka masa. To gashi wannan fa haihuwan ma babu, ta zaɓo kuyanga daga kuyanginta, ta halatta masa kuma ta ‘yanta ta haɗa auren don a samu dai mai gidan ya ɗan samu ya haihu, kuma ya ɗan murmure. To haka kuma aka yi. Allah ya ƙara musu yarda.
قال فما خطبكم أيها المرسلون.
Wani bayan sun gama wannan magana da Annabi Ibrahimu da matarsa Saratu, shikenan sun ƙi cin komai. Shikenan bayan ta koma ciki sai ya zama sai shi sai su, sai ya ce, me labarinku ne, me zancen ku ya ku waɗannan 'yan aike?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Sai suka ce mu an aike mu ne zuwa jama'u waɗanda suke mujirmai masu barna, su ne mutanen Annabi Ludu masu neman maza da maza.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Domin mu aika a kansu mu sassauke musu hijaratan, duwar watsu da tsakonkuna, min ɗinin na daga laka ta jahannama.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Musrifin, a bari wa alama da suna na kowanne da zai fada a kansa, inda rabbika, nan ga ubangijinka. Wannan duwar watsu kuma za su tabbata da farfadawa ne lil musrifina, ga masu barna da shishigi, su ne mutanen Annabi Ludu.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Muka fitar wato ainihin fiha cikin wannan alƙaryar man kana, muka fitar da man kana fiha, wanda ya kasance cikin ta, minal muminina, na daga muminai, muka fitar da su ba jefe su ba.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Ba mu samu ba cikinta wani gida wanda yake na musulmi sai gida ɗaya tak, shine gidan Annabi Ludun. Don shi baki ɗayan jama'a sun ƙi bin sa, bai da sahabi ko ɗaya da ya bi shi. ‘Ya'yansa ma duka ba su suka bi shi ba. A'a, shi Annabi Ludu matarsa ma ba ta yarda da shi wata bi shi ba. Ita ce ma jagora ciyaman ɗin 'yan luwaɗin. Sai ‘ya'yansa guda biyu, Layya da Rayya ɗin nan, su ne ‘ya'yansa guda biyu mata ne. Su ne suka bi shi, suka yarda da tauhidi da kaɗaita Allah. Su ne suka ƙi yadda da amfani da dubura, sun ce a'a, Allah ya hana tun da baba ya ce ba kyau. Su kaɗai ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tserar da su, daga shi sai su, amma duk kowa da kowa a garin sai da ya halaka.
الله أكبر.
Matarsa muguwa ce, duk wani abin da za a ƙulla na sharri ita take ƙulla. Idan baƙi ma suka zo suka sauka, yanzu yanzun nan za ta tashi Ta hau kan dutse ta kunna wuta, da mutanen gari can sun hango wuta na tashi da hayaki, take za su taho, za su zo su yi luwaɗi. Annabin Allah ya yi baƙi, su zo su kama maza da ƙarfin tsiya, su yi lalata da su, su yi musu asalin fyaɗe kenan, su karkashe wasu. Haka suke wa Annabi Luɗu kullum, ita take taimaka musu. Kaga wannan shine gundarin asalin naka ke ba da kai. Ita wannan matar ta shiga uku, har da ita aka halakar.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Muka bari cikin wannan alƙarya ayatan alama lillazina yakhafuna al'azaba lalima, ga waɗannan da suke jin tsoron azaba wacce take mai raɗaɗi, a basawa raɗaɗi ko nan gaba. Duk wannan aiki irin wannan wajen yana nan, kogin da Allah yi da aka turo iska da ruwa, da kogin da Allah ya musu na baƙin mai, ya dinga salube su yana ƙone su gaba ɗaya sai da suka halaka. Kuma duk inda suke sai aka yi ta koro su da ruwan bala'i, suka dinga gangarawa zuwa wannan ramin. Ramin yana nan har yanzu. Kuma ya inganta duk wani wanda yake al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kaga dai ba wanda ya kai mu daraja ko? To duk wanda ya samu kansa cikin aikata aikin 'yan luwaɗi, neman maza ta dubura, yana mutuwa ake zare shi daga kabarinsa a je a jefa shi cikin wannan ramin. Baya cikin al'umma Annabi Muhammadu. Zai tashi a alkiyama cikin waɗancan ne kuma cikin azaba ta madawwamiya. Allah ka kiyaye mu.
وفي موسى إذا أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Haka dan cikin Annabi Musa, dama mun gaya muku wannan sura ta tare kissoshi na annabawa. A cikin Annabi Musa ma ambaci ya Rasulullahi, idan sarnahu, yayin da muka aiko shi ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, bisulɗanin mubinin, da dalili wanda yake bayyananne cewa Allah ɗaya ne, shine abin bautawa.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Janun. Fatawalle, sai wato Fir'auna ya juya birukunihi, da shi da jama'unsa suka ƙi ba da gaskiya da Annabi Musa. Wa ƙala, har ma Fir'auna ya ce da Annabi Musa, sahirun, mai sihiri ne, au majanunun, kuma ma mahaukaci ne.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ya ce sai muka ainihin damƙe shi, shi Fir'auna, wa junudahu, da rundunar tasa, wana baznahum, muka watsa su, muka jefa su fil yam, a cikin tekun nan na yamma, a cikin ruwa, wa huwa mulimin, yana abin zargi.
وفي عاد إذا أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Hakanan ambaci ya Rasulullahi abin da ya faru cikin Adawa yayin da muka aiko musu da iska al'aqimi, iskar da take wato ainihin ta sharri, ita ce ake ce mata dabaru ko dabara ko masu abin nan. To wannan ita iska ce take tasowa, babu alheri kwata-kwata a cikinta. Idan iska ta taso wannan take sai zazzaɓi ya kama duk gari. To wannan iska ita muka turo, ita iska komai lalata shi take.
نعم.
Muka tura musu ita.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ramin. Babu tana barin wani abu ita iskar a tat alaihi da ta je a kansa, illa ja'alat ku, face sai ta sanya shi ta mai da shi kan ramimi, kamar abu wanda yake rididdigagge ko mai karfinsa kuwa.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Fatiha, salatul Fatih.
Akwai littafin Salawatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, salatu ne na Annabi shi ana karanta su istigasa na neman biyan buƙata ko ganin Annabi ko samun kusanci da Allah da Annabi.